Jama'ar Allah, don Allah a tsaya a saurari kuma a kalli bidiyon nan cikin natsuwa. Shin abin tambaya shine, waɗannan kalamai da shi wannan malami yake bayyanawa game da Sheikh Ibrahim Inyas, shin yana nufin karramawa ce, girmamawa ne, ko kuwa kamar zubar da mutunci ne, ko kuma zubar da kima ce ta marigayi Sheikh Inyas? A gaskiya ya kamata a duba wannan al'amari kuma a taka ma wannan malami burki, domin a gaskiya ni dai a ganina waɗannan kalamai da waɗannan abubuwa da ya faɗi game da Shehu, ga cewa ya yi ma Shehu ko kuma yana tare da Shehu a lokaci kaza kaza kaza, magana ta gaskiya ba mutunci ba ne, ba martaba ba ne ga duk wani ɗan adam wanda Allah ya karrama a haka. Bari mu saurari kuma mu kalli wannan bidiyo mu yanke hukunci da abin da ya dace. Wassalam.
Maganin tsiraicin Shehu.
Shehu ya ce ya taɓa ganin zahirin Shehu Ibrahim, tsiraicin Shehu Ibrahim.
Ka taɓa gani?
Shehu ya ce ka taɓa gani?
Ɗaya muke.
Ɗaya kuke da Shehu?
Na kwanta kan cinyar
Ya kwanta kan cinyar Shehu Ibrahim Har gari ya waye.
har gari ya waye. Ka taɓa yi?
Shehu ya ce ka taɓa yi?
Na ci abinci da Shehu.
Ya ci abinci da Shehu.
Ka taɓa yi?
Ka taɓa yi?
Na sa ma Shehu Ibrahim wando.
Shehu ya ce ya saka wa Shehu Ibrahim wando.
Yace daure.
Ya ce ɗaure.
Yace kana mara na kamar yayan da na haifa.
Ya ce kana amara na kamar.
Yes! Ala ƙara lafiya, zaki baban Hibba.
Na yi shekara 3 ba mai shiga ɗakin Shehu sheni.
Ya ce Shehu ya yi shekara 3 a ɗakin Shehu Ibrahim babu mai shiga sai shi.
Abin da ban sani wuri ba.
Babu abin da bai sani a gurin ba.
Ladabi ka.
Shehu ya ce a yi ladabi, kar mu bari su ta faɗan wani abu.
Midiya ne ko wasar mai gaddama ya zo ya gwada.
Shehu ya ce zamanin midiya ne, mu ɗauka mu watsar.
Yau.
Shehu ya ce yau.